Naira biliyan 1, wato naira na gugar naira har miliyan 1,000, mai ɗakin shugaban Najeriya Sanata Remi Tinubu ta bayar ga waɗanda rikicin 'yan bindiga ya shafa a jihar Benue daga aljihunta, kamar yadda rahotanni suka nuna. Ba wannan ne karo na farko da ta yi irin wannan bajinta ba. A makon da suka gabata ma ta ba da irin wannan tallafi a arewacin Najeriya a jihar Plateau. Can ma ta ɗauki naira biliyan 1, wanda shi ma rahotanni suka nuna ba daga asusun gwamnati ba ne ba. Daga cikin aljihunta ta fitar a matsayin gudunmuwa ga mutanen da rikicin 'yan bindiga ya shafa a wannan jiha. To me ke faruwa da jihohin Zamfara, Sokoto da Katsina? Wasu sun ce kamar ita mai ɗakin shugaban ƙasar Remi Tinubu bata ba da irin wannan tallafin ba. Amma dai ta sha nuna jimami da alhini a waɗannan jihohi a lokuta daban-daban. Ko a baya-bayan nan ta je fadar mai martaba Sarkin Daura a jihar Katsina, inda ta yi ta'aziyya ga rashin da arewacin Najeriya suka yi na marigayi Buhari, tsohon shugaban ƙasa, inda a wurin ma saboda jin daɗin ziyarar da ta yi, mai martaba Sarkin Daura ya faɗa mata cewa su Tinubu ne zaɓen su a shekarar 2027 da ke tafi, saboda yadda ya mutunta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan rasuwarsa. Sai dai Sani Ahmad Zangina, wani ɗan jam'iyyar APC, na cewa abu ne na ra'ayi, tunda a siyasance ba Remi Tinubu 'yan arewa suka zaɓa ba, mijinta aka zaɓa, kuma kuɗinta ne ba na gwamnati ba. Tana da zaɓin wanda za ta ba, sannan idan an dubi wakilan waɗannan jihohi me suka yi, musamman wajen ganin sun nemo wa al'ummarsu tallafi daga ɓangarori daban-daban. Ya kuke kallon wannan al'amari? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.